Harbi da aman bindiga kake ji babu kakautawa jim kaɗan bayan da ɗan takarar na jam'iyyar Republican Donald Trump ya fara jawabinsa ga dandazon magoya bayansa a Pennsylvania, guda cikin manyan jihohin Amurka da 'yan takarar shugaban ƙasar ke fafatawa. Yanzu haka dai masana kimiyyar siyasa da diplomasiya sun fara muhawara da kuma hasashen dalilan da suka sabbaba wannan al'amari. Dr. Abbati Bako malami ne a jami'ar Skyline University a Kano.
To cikin daidai dole da ɗaya, ko akwai waɗanda suke harinsa suke ganin kamar tsarin da ke ƙoƙarin ya aiwatar ya ci zaɓe a shekara ta 2025 na restructuring, ma'ana sake wato zubi ne yadda demokuraɗiyya take tafiya da yadda ita kanta ƙasa Amurka take tafiya da tattalin arziki, zamantakewa da abin da ya shafi ita siyasar ƙasar. To la'alla waɗansu suna gudun kada ya zo ya kawo musu sabbin abubuwa wanda za su lalata ƙasar, musamman shi ba son baƙi. Wannan matsala ce babba wacce take za ta iya sabbaba wa ƙasar matsala babba, kuma ta sabbaba wa ita kanta Republican ɗin, saboda bakin Amurka suna da yawan da ba za su iya kwatantuwa ba.
Sai dai a cewar Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke koyar da ilimin kimiyyar siyasa da diplomasiya a Jami'ar Bayero Kano, wannan hari akan Donald Trump na da kamanceceniya da na zamanin shugabannin Amurka irin su John F. Kennedy da Ronald Reagan.
Irin su Martin Luther King su wane ne, duk a irin wannan ne yasa ake kakkashe su. Idan ka dubi abin da ya faru a jiya, a ta yiwu a cewa akwai wanda suke ganin cewa har yanzu ita Amerika akwai irin danniya da bambanci, wanda a dokar Amerika misali kaga shi Trump yana da laifuka wajen 34, wanda daga ƙarshe dai kotun koli ta wanke ta yafe mushi, ba wanke shi ta ba, ta yafe mushi, wanda kowanne ɗaya a cikinsu ya laifi ne wanda zai sa a ce bai cancanci ya yi zaɓe ba. To amma sai gashi yanzu a inda ake tafiya shi bai cancanci ya zaɓe ba, amma tunda dokokinsu ba su yi magana a kan irin badakala irin haka ba, shi sa kuma yanzu shi zai tsaya a zaɓe shi. To kaga wannan zai iya sa mutane na ƙasa-ƙasa kamar irin baƙaƙe, Hispanic da dai marasa galihu, wanda suke ganin idan abu ya same su, su ba za a ɗaga musu kafa ba, amma gashi shi an ɗaga mushi kafa. To wannan ta iya yiwuwa ya fusata wasu har wasu su ga cewa ma kamata yi su kashe shi. Domin ka san Amerika za ka ga da an samu ɓacin rai, wani ko ɗalibi ne ma ya zo a aji ya samu ɗan wani ɓacin rai, sai ka ga ya ɗauko bindiga ya harbe mutane, saboda dokar karɓar riƙe bindiga tana da sauƙi a Amerika.
To amma duk da haka harin na jiya Asabar ka iya zama barazana ga demokradiyyar Amurka wadda aka kwashe fiye da shekaru 270 ana aiwatar da ita, kuma ka iya girgiza tsarin demokradiyya a ƙasashe masu tasowa, a cewar Dr. Abbati Bako.
Wannan yana nuna cewar idan aka fahimci cewar ai a manyan demokuraɗiyya a duniya irin ta Amurka suna samun abin da ya shafi tsari wa ta'addanci akan 'yan siyasa da shugabanni, to hakika wannan zai zama kamar wani samfur ne ƙasashen Afirka ɗin za a ɗauka, wanda yake kuma in aka ɗauko wannan hakika ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Kuma masana ilimi irin su Profesa Albena Azmanova take cewa a littafinta ba abin da ya demokuraɗiyya da kuma yin ta'addanci, nan ya gabas nan ya yamma. Saboda haka idan aka ce wannan abun sun fara faruwa a ita uwar demokuraɗiyya, to alal hakika wannan zai zama yana danganta da la'alla za a ci gaba da yin ta'addancin a demokuraɗiyya a ƙasashen da suke nahiyar Afirka da kuma ma ƙasashen da suke kudu da duniya gaba ɗaya, Global South kenan.
Tuni dai shugabannin ƙasashen duniya irin su Najeriya, India da Burtaniya da Brazil da Ukraine da Switzerland da makamantansu suka bi sahun shugaban Amurka Joe Biden wajen yin tir da Allah wadai da wannan hari akan Donald Trump. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka daga Kano, Nigeria.